Yanzu yanzu labari mai daɗi. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun ceto mutum 78 daga hannun 'yan ta'adda. Alhamdulillah. Sojojin sun ce sun halaka 'yan ta'adda biyar a yayin ceto mata 35 da yara 43 a wani samame da suka kai wasu ƙauyuka da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan sojoji suka samu nasara akan waɗannan 'yan ta'adda, sannan kuma suka ceto mutane har 78. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da ceto mutum 78 waɗanda mayaƙan 'yan tayar da ƙayar baya suka yi garkuwa da su a Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, inda ta ce dakarunta na runduna ta bakwai ne suka yi wannan gagarumin aiki. Sojojin sun ce daga cikin mutane 78 da suka ceto, an samu mata 35 da kuma ƙananan yara guda 43. A yayin wani samame mai ƙarfi da aka kai a ranar 22 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki ta 2024, waɗanda sojojin yaƙi na runduna suka kai, sojojin sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda a ƙauyuka shida da 'yan ta'adda suke riƙe da waɗanda suka yi garkuwa da su. A lokacin samamen, sojojin sun yi musayar wuta da su, inda har suka kashe 'yan ta'adda guda shida. Jajirtattun sojojin kuma sun ceto mutane 78 waɗanda suka hada da mata 35 da ƙananan yara guda 43 da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su, in ji sanarwar. Ƙauyuka da maɓoyar 'yan ta'addan da sojoji suka kai samame sun hada da Guro Soye da Sabon Gari da Maira Muri 1 da Maira Muri 2 da Bula Dalo da kuma Bula Dalo Extension. Haka kuma sojojin sun ce sauran wuraren da suka fatattaki 'yan ta'addan sun hada da Yammaci da kuma Gargaji. Daga cikin abubuwan da aka samu daga hannun 'yan ta'addan akwai tuta da wayar salula mallakar wani ɗan ta'adda. Sanarwar kuma ta ce waɗanda aka ceto na hannun jami'an na soji, inda za a yi bincike a kansu. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Muna ƙara jinjina ga waɗannan sojoji na Najeriya bisa jajircewa da ƙoƙari da suke yi a koyaushe wajen ganin cewa sun wato kawo zaman lafiya, ko kuma ce sun yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara taimakon su, ya ba su nasara da sa akan waɗannan ɓata gari. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.